Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa ta tafke kimanin tan 77 na gurɓataccen kayan abinci masu daraja sama da saifa miliyan 200, yayin da samamen da jami'an suka gudana a shaguna da kasuwanni a sassa daban-daban na ƙasar. Mahukunta sun ce matakin na daga cikin ƙoƙarin da suke yi na daƙile yaduwar gurɓatattun kayayyakin abinci da kuma kare al'umma daga barazana da irin waɗannan kayayyakin ke haifarwa ga lafiya. Ministan kasuwancin Nijar Abdullahi Sa'idu ya bayyana a wata hira da gidan talabishin na gwamnatin cewa baya ga kaucewa kayayyakin, an kuma laftawa 'yan kasuwar da aka zarge su da hannu a lamarin tare sama da saifa miliyan 100. Masu fafutukar kare haƙƙin masu amfani da kayayyakin sun ce matakin na da muhimmanci, musamman idan aka yi la'akari da yadda wasu 'yan kasuwa ke neman riba ba tare da la'akari da lafiyar jama'a ba. Shugaban ƙungiyar yaƙi da tsadar rayuwa ta ADDC, Wadata Mamman Nur, ya bayyana ra'ayinsa kan lamarin. Masana na ganin cewa ci gaba da sa ido kan kasuwanci da kuma ɗaukar matakan hukunci ga masu karya doka na iya taimakawa wajen rage yaɗuwar gurɓatattun kayayyakin abinci tare da kare lafiyar al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBM International.